Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutanen wannan gida, muna gaida kowa, muna wa kowa fatan alkhairi, fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da wani sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne da kuke gani, sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, to insha Allahu zai iya amfani da wannan sirri bi iznillahi ta'ala. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana saye da sayarwa, to insha Allah ita ma za ta iya amfani da wannan sirri bi iznillahi ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da suke yin harkar kasuwanci, suna saye da sayarwa, suna so Allah ya buɗa musu, suna so Allah ya musu buɗi na yadda jama'a za su yi ta zuwa wajensu siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. Duk ɗan kasuwa da yake so ciniki ya riƙa zuwa masa, kwastomomi su yi ta zuwa gabar da yamma, kudu da arewa. Ko mace ne take harkar kasuwanci, ita ma tana so Allah ya mata buɗin da ciniki, kwastomomi za su yi ta zuwa wajenta siyayya. Insha Allah duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da ya amfani da wannan sirri, to bi iznillahi ta'ala Allah zai maka buɗin da Allah zai miki buɗin da ciniki zai ta zuwa muku ta ko'ina gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na samun kwastomomi, sirri ne na samun ciniki, sirri ne na samun jama'a. Duk mutumin da yake so kwastomomi su yi ta zuwa wajensa siyayya, to insha Allahu ya yi amfani da wannan sirri. Bi iznillahi ta'ala zai yi farin ciki mai yawa da yardar Allah. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi sharing, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta inda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. To 'yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, shi ne wannan sirri da kuke gani, sirri ne na samun ciniki a wajen kasuwanci. Yauwa, duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci yana so Allah ya buɗa masa, yana so Allah ya masa fatahi, yana so Allah ya masa jalabi na samun ciniki, na samun kwastomomi, na samun jama'a. Yanda jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya, inda kake sayar da motoci ne, inda kake sayar da mashina ne, shagunanka na tireda ne, restaurant ɗinka ne, supermarket ɗinka ne, gidajen maye kake da su. Ko kuma mace ne take kasuwanci, ita ma tana so Allah ya mata buɗi, tana so kwastomomi su yi ta zuwa wajenta, tana so Allah ya mata fatahi, jalabi na samun ciniki yanda jama'a za su yi ta zuwa shagunanta na tireda siyayya, ko restaurant ɗinta, ko supermarket ɗinta, ko inda take sayar da motoci, ko inda take sayar da mashina. To insha Allahu in dai harkar ka saye da sayarwa ne, to ka yi amfani da wannan sirri. To bi iznillahi ta'ala Allah zai maka buɗin da kwastomomi, jama'a za su yi ta zuwa siyayya insha Allahu. Haka zalika mace da take harkar kasuwanci ma insha Allah idan ta yi amfani da shi, jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya. Yauwa, duk wata harka da kake, in dai harkar ka saye da sayarwa ne, sayar da motoci ne, shaguna na tireda ne, mashina kake sayarwa, wayoyi kake sayarwa, restaurant ne da kai, supermarket ne da kai, duk dai insha Allah in dai harkar ka saye da sayarwa ne, ka yi amfani da wannan sirri, to za ka yi farin ciki mai yawa insha Allahu ta'ala. Shi wannan sirri idan namiji ɗan kasuwa yana so zai yi amfani da shi, ko mace 'yar kasuwa tana so za ta yi amfani da shi. To da farko mutum kamar ƙarfe 9 na safe.
Sai mutum ya je ya iyo alwala. Idan mutum ya iyo alwalan nan, to sai mutum ya zo ya yi sallar walaha raka'a shida. Idan mutum ya yi sallar walaha na raka'a shida, to bayan mutum ya yi sai ya yi sallama, sai istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya kammala, to sai ya ƙudurta niyya. Yauwa, to sai ya faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin awalam yarau annallaha yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir inna fi zalika laayatin liqaumin yu'minun." To mutum zai yi wuridin wannan ayar ne kullum 5,000. Yauwa, mutum zai yi wuridinta kullum 5,000 tsawon kwana 9. Kullum 5,000 tsawon kwana 9. Yau 5,000, gobe 5,000, jibi 5,000, da haka sai an yi kwana 9 cir ba a yi fashi ba. To a rana ta 10 za a samo shekararrun zakaru guda huɗu. To sai a zo sai a yanka su, sai a gasa, sai a rabar wa mabuƙata sadakar wannan naman. To wallahi duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa da ya yi wannan amfani da wannan sirri, Allah zai maka buɗin da baka taɓa tsammani ba. Za ka ga yanda harkoki, kwastomomi, jama'a za su yi ta zuwa wajenka ko wajenki siyayya bi iznillahi ta'ala. To 'yan uwa, kuma mutum ma ba zai iya ba, in sha Allah mutum yana da damar da zai iya sawa a masa da yardar Allah. To 'yan uwa, Allah ya mana jagora, ya taimake mu duniya da lahira. Bisalam.